الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatun littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 8 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabus Siyam. Yau za mu tashi babu fadli suhuri wa ta'kid istihbabihi. Wannan shine karatu na 111,
11.
111. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب فضل السحور وتأكيد استحبابه واستحباب تأخيره وتعجيل الفطر. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه حا. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب عن ابن علية عن عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه حا. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة وعبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة.
طيب, ya ce babu fadli suhuri wa ta'kid istihbabihi. Babu mai magana game da falalar sahur da kuma ƙarfafa cewa mustahabbi ne, wastihbabi ta'khirihi wa ta'jilil fitr. Kuma babin zai mana magana mustahabbanci yadda aka so a jinkirta sahur kuma a gaggauta buɗin baki. Imam Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Hushaym an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas ha wa haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa ibn Ulayya Isma'il kenan an Abdul Aziz an Anas, wannan Abdul Aziz shine wancan bin Suhaib, an Anas radiyallahu anhu ha wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. فإن في السحور كو في السحور ضبط بكلا الحركتين. Kuyi sahur, haƙiƙa a lokacin sahur akwai albarka, haƙiƙa abincin sahur akwai albarka. Don haka duk su biyu, da abincin sahur da lokacin sahur, lokaci ne mai albarka. Don haka kaga wanda ya ce bai yi sahur ba, kila bai tashi wannan lokacin ba, sai ya wuce lokacin sallah. Kaga yayi hasara albarka biyu, albarkar sahur din ta abinci da kuma albarkar wannan lokacin. Wanda ya tashi yayi sahur ya samu falalar guda biyu, falalar lokacin istighfari ne, wa bil ashari hum yastaghfiruna, lokacin karɓar addu'a ne, lokacin da yanzulul jabbaru fi kulli lailatin, lokacin da Allah ke saukowa ne ya nemi masu addu'a ya karɓa musu, masu buƙata ya biya musu.
استغفروا.
Sannan lokacin da mutanen ƙwarai ke kasancewa falke a wannan lokacin, sannan abincin na sahur ya kasance na albarka, sannan kuma ya kasance ƙarfi ne ga mai azumi. Dai hadisan yau da za mu karanta dukkanin su masu sauƙi ne. Don haka tunda akan ƙa'idar da muke mun fassara na farko, sauran duk wanda muka kai gare shi wanda mutum yake buƙatar bayani yana iya tsaida mu. Bismillah.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن موسى بن علي عن أبيه عن أبي قيس مولى عمرو بن العاص عن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحور.
Mun fahimci wannan ko?
أكلة السحر.
Shine bambanci tsakanin azumin mu. Qala haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth an Musa ibn Ali an abihi Ulay an abihi an Abi Qusay maula Amr ibn al-As an Amr ibn al-As radiyallahu anhu.
علي أسي أنا أبي.
Amr ibn al-As. An Abi Qais.
إيه.
Eh, maula Amr ibn al-As an Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: faslu ma bayna siyamina wa siyami ahli al-kitabi aklatu as-sahar.
نعم.
Bambanci tsakanin azumin mu da azumin Ahlul kitabi shine cin sahur. Su ba su cin sahur, wucewa su kai da azumi. Ɗaya daga cikin bambance-bambance kenan, cewa ba su cin sahur, suna wucewa da azumi. Sannan su ba su kula da faɗuwar rana da wasu bambance-bambance. Sai Annabi sai keɓance wannan domin girman shi, domin falala ce cin sahur. Sauran bai faɗe su ba. Kamar misali, su suna shan ruwa kafin rana ta faɗi. To amma in sun sha ruwa kafin rana ta faɗi, mu wannan rukuni ne na azumi. Duk wanda ya sha ruwa kafin rana ta faɗi babu azumin shi. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba.
Amma kaga wanda bai yi sahur ba akwai azumin shi, amma kuma tunda bambanci tsakanin azumin mu da Ahlul kitabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة جميعا عن وكيع حاء وحدثنيه أبو الطاهر قال أخبرنا ابن وهب كلاهما عن موسى بن علي بهذا الإسناد. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام عن قتادة عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قلت: كم كان قدر ما بينهما؟ قال: 50 آية. قال وحدثنا عمرو الناقد قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا همام حاء وحدثنا ابن المثنى قال حدثنا سالم بن نوح قال حدثنا عمر بن عامر كلاهما عن قتادة بهذا الإسناد. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر.
Kaga wancan haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba qala haddathana Waki'un an Hisham an Qatada an Anas, ruba'i ne, Abu Bakar bin Abi Shayba, Waki, Hisham, Qatada, Anas, kuma si an Zaid bin Thabit. Kaga wannan riwayar sahabi an sahabi ko? Radiyallahu anhu qala tasahharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma qumna ila as-salah. Zaid bin Thabit ya ce mun yi sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mun ka tashi zuwa sallah. Qultu kam kana qadru ma bainahuma? Sai Anas ya tambaye ya ce me tsakanin su biyu, me tsakanin sahur din da tashi sallah? Qala 50 aya, kamar karanta aya 50. Kaga wannan tsakanin yin sahur ƙarshe lokacin da suka gama da tadda sallah, ba tsakanin kiran sallah ba, akwai rakta alfajr tsakani. Don haka duk wannan lokacin kaga aya 50, wanda yake nuna cewa ya kamata a jinkirta sahur sosai kenan. Kaga cikin wannan aya 50 din har an kira sallah, har an tashi an rakta alfajr, an tashi an tadda sallah. Kaga malamai suna cewa aya 50 matsakaita, ba masu tsawo ba, sannan kuma ba gajeru ba. Don haka duk wannan yana nuna mana yadda ake so a jinkirta sahur ya kasance sai kusan fitowar alfijiri. Akwai abin da ake ce ma imsak, kame baki, amma dai da yawa cikin malamai suna cewa bai da asali. A ce ga lokacin kame baki, ga lokacin fitowar alfijiri. Akwai wasu kalandu ma da ke fitowa da shi na azumi, a ce lokacin kame baki kila sai a ce minti 5 kafin lokacin fitowar alfijiri. Wannan wasu suna yi ne saddan lizzari'a ko saddun lizzari'a, domin su toshe hanyar kakkaci alfijiri ya keto. Amma in kana iya bayyanewa, kana iya bambancewa, kana iya sanin alfijiri ya keto, kana jin kiran sallah inda shi kake dogara, ka tabbata akwai wutar da zaka ji kiran sallah, akwai loudspeaker da za ta kawo maka ji kiran sallah, babu buƙatar sai ka kame baki kafin fitowa alfijiri, cewa wani lokacin kame, wani lokacin kame baki. Ci gaba da karanta. In ka fara ci zaka ci gaba. Insha Allah zai ci muna gaba can. Ba yau ba.
قال وحدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب حا وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان كلاهما عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال حدثنا يحيى بن يحيى وأبو كريب محمد بن العلاء قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي عطية قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة فقلنا: يا أم المؤمنين، رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، أحدهما يؤجل الإفطار ويؤجل الصلاة، والآخر يؤخر الإفطار ويؤخر الصلاة. قالت: أيهما الذي يؤجل الإفطار ويؤجل الصلاة؟ قال: قلنا عبد الله يعني ابن مسعود. قالت: كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. زاد أبو كريب والآخر أبو موسى.
طيب, muna buƙatar fassara wannan? Duk ba mu buƙatar fassara shi ko? Bismillah.
قال ورثنا أبو كريب قال أخبرنا ابن أبي زائدة عن الأعمش عن عمارة عن أبي عطية قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقال لها مسروق: رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير، أحدهما يعجل المغرب والإفطار والآخر يؤخر المغرب والإفطار. فقالت: من يؤجل المغرب والإفطار؟ قال: عبد الله. وقالت: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. باب بيان وقت انقضاء الصوم وخروج النهار. قال حدثنا يحيى بن يحيى وأبو كريب وابن نمير واتفقوا في اللفظ. قال يحيى: أخبرنا أبو معاوية، وقال ابن نمير: حدثنا أبي، وقال أبو كريب: حدثنا أبو أسامة، جميعا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عاصم بن عمر عن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قبل الليل وأدبر النهار وغابت الشمس فقد أفطر الصائم. لم يذكر ابن نمير فقط.
طيب. Ya ce babu bayani waqtin qida'is saumi, babu mai magana kan bayanin lokacin da azumi yake karewa, wa khurujin nahari, da lokacin da yini yake fita. Imamu Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Yahya wa Abu Kurayb wa Ibn Numayr wattafaqu fil lafzi. Qala Yahya: akhbarana Abu Muawiya, wa qala Ibn Numayr: haddathani abi. Qala wa qala Abu Kurayb: haddathana Abu Usama. Zaka mutun nawa gare mu kenan? Yace haddathana Yahya ibn Yahya wa Abu Kurayb wa Ibn Numayr wattafaqu fil lafzi. Ku iyaye, ina son ku min dukkanin su ina gawa hadisin su yake haɗuwa. Su nawa ne? Uku dai. Yahya ibn Yahya, Abu Kurayb da Ibn Numayr. Wane ne Ibn Numayr ma? Na'am? Wane ne Ibn Numayr ma? Waye ne? Muhammad ne ko? Eh, Muhammad bin Abdullah bin Numayr. Don haka wattafaqu fil qala Yahya, mallamin farko kenan, akhbarana Abu Muawiya, wa qala Ibn Numayr haddathana abi. Wane ne abi? Na'am? Abdullah ibn Numayr ko? Wa qala Abu Kurayb haddathana Abu Usama. Waye Abu Usama? Hammad bin Usama. Jami'an an Hisham bin Urwa. Kun gane? Kun gane? Yanzu duk hadisin su gawa ya haɗu? Hisham. Dawa dawa ne da Yahya ibn Yahya da Abu Kurayb da Ibn Numayr. Amma kowane su mallamin shi daban-daban ko? Mallamin Yahya ibn Yahya, Yahya ibn Yahya wa gare shi Yahya ibn Yahya? Abu Muawiya, ɗalibin Amash, babban ɗalibin Amash ko? Abu Muawiya Muhammad bin Khazim ad-Darir. Sannan Ibn Numayr shi kuma gawa ya rawaito? Ga babanai. Eh, Muhammad bin Abdullah bin Numayr ga babanai. Sannan Abu Kurayb ga ya rawaito? Abu Usama. Muka ce sunan shi me? Hammad bin Usama. Don haka su uku kowa ga malami daban-daban, amma malaman su guda uku duk sun rawaito ga mutum ɗaya, shine waye? Hisham bin Urwa an abihi an Asim bin Umar an Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-lailu, idan dare ya fuskanto, wa adbara an-naharu, yini ya ba da baya, wa ghabati shamsu, rana ta faɗi, faqad aftara as-sa'imu, mai azumi ya sha ruwa, yayi iftari. Don haka ana son a gaggauta kenan. Da rana ta faɗi, yini ya ba da baya, to lokacin shan ruwa yayi. Walam yadhkur Ibn Numayr faqad, kawai shine bambancin. Don haka Ibn Numayr, kaga Muhammad bin Abdullah bin Numayr an abihi an Hisham an Urwa an anwa an Asim, sannan anwa, sannan an Umar. Wannan isnadin gaba ɗaya bai da me, bai da faqad, kawai shine bambanci. Tayyib.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن أبي إسحاق الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر في شهر رمضان، فلما غابت الشمس قال: يا فلان، انزل فاجدح لنا. قال: يا رسول الله، إن عليك نهارا. قال: انزل فاجدح لنا. قال: فنزل فجدح فأتاه به، فشرب النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال بيده: إذا غابت الشمس من ها هنا وجاء الليل من ها هنا فقد أفطر الصائم.
Yace wa hadathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Hushaym an Abi Ishaq ash-Shaybani an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fi shahri Ramadan. Abdullah ibn Abi Awfa ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya a cikin watan Ramadana. Falamma ghabati shamsu, lokacin da rana ta faku, qala, sai Annabi ya ce ya fulan, inzil fajdah lana, sauka ka dama muna, wata ka hada muna abin budin baki. Wa qala ya Rasulullah, inna alayka naharan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu akwai yini fa, watan ga haske haske nan bai ida bacewa ba. Qala inzil fajdah lana, ya ce sauka ka dama muna. Qala fa nazala fajadaha, ya sauka ya dama ya hada musu abincin budin baki. Fa atahu bihi, ya kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa shariba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha. Thumma qala bi yadihi, sannan ya faɗi da hannu ne ya ce idza ghabati shamsu min hahuna, idan rana ta faku daga nan kenan yamma, waja al-lailu min hahuna, dare ya zo daga nan tunda yana biyo ta ne, faqad afṭara as-sa'imu, haƙiƙa mai azumi ya buɗe baki.
Don haka gaggautawa da rana ta faɗi, to ana so a gaggauta buɗin baki.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر وعباد بن العوام عن الشيباني عن ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فلما غابت الشمس قال لرجل: انزل فاجدح لنا. فقال: يا رسول الله، لو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. قال: إن علينا نهارا. فنزل فجدح له فشرب، ثم قال: إذا رأيتم الليل قد
Aqbal.
أقبل من ها هنا، وأشار بيده نحو المشرق، فقد أفطر الصائم. قال وحدثنا أبو كامل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا سليمان الشيباني قال: سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه يقول: سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم، فلما غربت الشمس قال: يا فلان، انزل فاجدح لنا، مثل حديث ابن مسهر وعباد بن العوام. قال وحدثنا ابن أبي عمر قال أخبرنا سفيان حا وحدثنا إسحاق قال أخبرنا جرير كلاهما عن الشيباني عن ابن أبي أوفى حا وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي حا وحدثنا ابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الشيباني عن ابن أبي أوفى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث ابن مسهر وعباد وعبد الواحد
Wa Abdul Wahid.
وعبد الواحد، وليس في حديث أحد منهم في شهر رمضان ولا قوله وجاء الليل من ها هنا إلا في رواية هشيم وحده.
Babu nahyi an
باب النهي عن الوصال في الصوم. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع.
Mm. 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 A mun yi kiran sallah baya. La yamna'ukum adhanu Bilal. Eh. Eh. Okay, wajen iftar haka ne. Saboda ai an fi sauƙin gane faɗuwar rana akan fitowar alfijiri.
Gaskiya.
Fitowar alfijiri sai an fito an diba an fito, amma faɗuwar rana yana eh faɗuwar rana da sauƙi sauƙi.
Waya gare ma mallam.
Ahsanta. Kai ƙoƙari.
Mallam, fito alfiji yanzu da waya mutum shi iya hituwa shi iya gani su cikin gari.
Saboda fititulu da akwai da haske ko ina, sama ta yi haske, babu ba iya ganewa, yana da wahala.
باب النهي عن الوصال في الصوم. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال. قالوا: إنك تواصل. قال: إني لست كهيئتكم، إني أطعم وأسقى، إني أطعم وأسقى.
Babu nahyi anil wisali fi sawmi, babu wanda ke hana Wisal, shine sadar da azumi, wucewa ta zarce, ya kasance cewa mutum maimakon ya yi buɗin baki sai ya wuce da shi azumi biyu bai sha ruwa ba. To wannan an hana, biyu ko fiye da haka an hana. Don shi ya ce babu nahyi, babu wanda ya zo da an hana haka. Kun ga wannan ya kauce ma sunnoni guda biyu, sunnar buɗe baki da gaggauta buɗe baki da sunnar yin sahur, duk sai mutum ya zan ya bar su. Imam Muslim ya ce hadathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha anil Wisal. Annabi sallallahu alaihi ya hana Wisal, shine sadar da azumi da wani ba tare da an yi buɗin baki ko sahur ba. Qalu innaka tuwasilu, suka ce kai kana yin Wisal. Qala inni lastu ka hay'atikum, ya ce ni ba irin hay'akku nake ba. Ɗazu ni ya wuce mu ɗazu. Ɗazu ya wuce mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullah bin Abi Aufa ijjahlana, ya ce sauka ka dama mana, sai ce a'a akwai yin. Kun ga duk wannan istidraki ne. Annabi sassan ya koyar da su wani abu, ku kiyaye. Annabi sassan ya koyar da su wani abu, to in suka ga yayi abin da ya saba mai sai su yi tambaya. Da yawa haka yake tafiya. Annabi ya nuna musu Allah ya saukar da wa atimmu siyama ila laili. Yanzu ga Annabi sassan ya ce a dama, kuma sun ga lokacin kamar daren bai yi ba, za ka sai su yi istidraki irin wannan na tambaya. Wannan bai da laifi. Irin wannan yana da yawa a cikin sahabbai da suka yi ta yi. Kuna iya bani wani wasu misalai? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya tashi da Arafa, lokacin sallar magariba ta yi, aka ce as-salatu sala, sai ce as-salatu amamaka, saboda ya koya musu in rana ta faɗa ya sallar magariba. Amma a Muzdalifa a ranar Arfa ba a sallar magariba sai an isa Muzdalifa. Lokacin ta yana yi ne a isa Muzdalifa, ko rana ta faɗi ba a yi magariba sai an isa Muzdalifa. Amma ta da ilmi ya koya musu, yau da gobe ya koya musu cewa in rana ta faɗi aka magariba, zaka suka yi mai irin wannan istidraki. Kuna iya tuna wani misali? Bismillah. Eh, Lokacin da yayi kuka bayan mutuwa ɗan shi Ibrahim, Abdurrahman bin Auf ya ce kai kana kuka har yanzu kana kuka, ba kai ka hana kukan mutuwa ba? Sai mai bayanin cewa ba irin wancan kukan ba ne, irin wannan ne. Kaga dukkanin su bayani yake musu. Wannan hukuncin na sallar magariba sai an je Muzdalifa a irin yau. Wannan hukuncin na faduwar rana, layl ana nufin in rana ta faɗi. Wannan kuka ana nufin kukan hargowa. Akwai mai tuna mana wani? Bismillah. Ya hana miza? Bai hana miza ba. Abin da ya to bayani ne ya to daga baya, sai wani abu ya zo ya saba mai. Eh, ba irin wannan ba ne. Yanzu irin wannan bayani, bari in ba ku wani misali. Lokacin da ya ce ma Nana Aisha shaiɗanin ki ya taho, tace kai ma kana da shaiɗan. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kaga aya ta riga ta yi bayani, kamar wannan ne na azumi da aya ta yi bayani wa atimmu siyama ila layli. Kuna iya tuno wani? Sai ya ce man nuqishal hisaba udhib. Irin suna da yawa. Zaka ba laifi ne istidraki. Annabi sallallahu alaihi ya ce kaza, ya koyar da su kaza, sai suka ga yayi abin da ya saba mai, sai su bayani, amma ba cewa kai kaza ba, kai ka koya mana kaza ba ne, sai ya musu bayani, sai ya musu bayanin cewa ga abin da aka nufi. To yanzu irin wannan fa, qala dan nabi sallallahu alaihi wasallam wisali wa qalu innaka tuwasilu. Kun ga iri ne ko? Ya hana su Wisal, sai suka ce to amma kai kana yin Wisal, tunda ka hana mu kai kana yi. Qala inni lastu ka hay'atikum, ya ce ni ba irin hay'aku nake ba, ni ba irin ku nake ba. Inni ut'amu wa usqa, ana ciyar da ni ana shayar da ni. Wani irin ciyarwa da shayarwa ne? Wasu malamai suka ce ba na abinci ba ne, don na abinci ne kaga babu Wisal ɗin kenan, kamar ya ci kenan ba Wisal ya yi ba. Irin kawai shauƙi ne na so zuwa ga Allah. Ibn al-Qayyim a cikin littafi ne na Rawdatul Muhibbin yayi magana ga irin wannan cewa abin da kake so yana ƙosar da kai. In kana wani aiki da kake so sai ka baka jin yunwa. In ka shiga aikin ka shagaltu da shi. Wani mai kawo Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti abinci ya ce ya kawo mai abinci yana binciken wani hadisi, ya kawo mai abinci ya aje, ya koma kawo mai na wanda ya koma baya iske wannan bai taba shi ba, yana shagaltu da bincike. Zaka mutum idan yana cikin abin da yake so yakan mance da abinci, yake mance da abin sha. Shine inni ubitu ut'amu wa usqa. Saboda idan nake shagaltuwa nake nutsewa wajen ibada har ya kasance wani tana zama abinci gare ni, tana zama abin sha gare ni. Tayyib, hadathanahu.
قال وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم واصل في رمضان فواصل الناس فنهاهم، قيل له أنت تواصل؟ قال إني لست مثلكم إني أطعم وأسقى.
Wannan ko ba ga abin da ya kai ga Allah, mutane duk kun sani mutum na zama wani busy wata rana ya kasance gaba ɗaya bai ci abinci ba har yamma, kuma ba babu abincin ba ne. Ku tambayi masu shiga mitin su fito, su shiga mitin su fito, ku tambayi likitoci da ke shiga tiyata abu yayi tsawo su yi waye, baya magana abinci baya so ne wannan lokacin. Dukkanin kuna shiga ko wani abu da ke shiga, ka tsaya ka ci abinci zai bata maka schedule ɗinka gaba ɗaya, sai ka mance shi. Kai ma tudamu wa tusqa.
Mallam, ba shi na ga sa masu kuɗi wasu suna fama da ulcer ba.
Eh, ba shi ke sa mutane da yawa ba su waɗanda suke busy, wanda suke busy suke samun ulcer. Wasu suna samun ulcer, wasu suna samun rashin lafiya saboda kawai ka shagaltu. Yanzu ko kasuwa kake ana tawa ana saye, kana ba da kuɗi kana ba da canji, to dan wato in ka tsaya ci abinci wani ciniki zai wuce. To ka gani ko? To kai ma kenan. Tsaye bale shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shagaltuwa ce da Allah ta fi shagaltuwar mutane da duniya. Eh.
قال
Kuma shagaltuwar fa tana aukar da abubuwa. Yanzu misali Imamu Muslim ɗin da muke karatu gare shi, da muka karatu littafin shi, mun kashe shi, mun faɗi a tarjamar shi, shi ma irin haka ne, ya zama busy yana ta bincike, an faɗi wani hadisi bai zo ba, yana ta bincike, aka kawo mai abincin aka aje dabino, yayi ta ci, yayi ta ci har yayi over ya wuce wuri, bai sani ba, hankali ne bai nemi, kawai yana jin daɗin dabino yana ci yana bincike.
Hankali ne ya ɗauku. Shi ya sanadiyar ciki ne ya ƙabe har ya rasu. So yana shagaltar suwa. Ko Sheikh Zubair an ce an kawo mai abinci, ko yana bincike, aka ɗoke, aka koma kawo mai, aka wani ya canye, ya aza shi ya canye. Kun san Sheikh Zubair ko? Kan ta mutu yi. Na? Sheikh Zubair. Kan ta mu tafi. Wannan cikin Brata Grammar aka kawo shi. Sheikh Zubair, ba ku san Sheikh Zubair ba? Shakespeare. Shi ake ce mai Sheikh Zubair. Kun san sun ce Ibn Sina me suke ce mai? Ta kaga an canza mai suna. Kowa duk abubuwa su ma Shakespeare saka mai sai Sheikh Zubair. Ta mu tafi.
قال وحدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد قال حدثني أبي عن جدي عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله ولم يقل في رمضان. قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال، فقال رجل من المسلمين: فإنك يا رسول الله تواصل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأيكم مثلي؟ إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم يوما، ثم رأوا الهلال فقال: لو تأخر الهلال لزدتكم، كالمنكل لهم حين أبوا أن ينتهوا. قال
مفسرة حدثنا waye ne?
حرملة بن يحيى.
قال ya ce حدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال، فقال رجل من المسلمين: فإنك يا رسول الله تواصل. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma kana Wisal ɗin nan da ka hana mu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: wa ayyukum mithli? Cikin ku wane ne kamata? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin. Falamma abau an yantahu anil Wisal, lokacin da suka ƙi hanuwa, suka ƙi barin Wisal. Domin me? Domin yana yi. In yana yi to ba haramun ba ne. Suka ƙi hanuwa, wasala bihim yawman thumma yawma, sai yayi musu Wisal yini ɗaya yini biyu, aka wuce suka yi azumin yini ɗaya yini biyu tare da shi. Thumma ra'awul hilala, sannan suka ga wata. Faqala, sai ya ce: law ta'akhkhara al hilalu lazittukum, da watan nan yayi jinkiri da na ƙara muku. Kalmunakkili lahum, kamar mai ba su gwale gwale, hina abau an yantahu, lokacin da suka kiya. Irin ba da gwale gwale na kana son mutum, kana son ya bari, ya ki bari, kace to taho ka gani, ka gani irin abin da zaka iya yi ne. In ya ce to zai yi musu irin haka wa yini ɗaya biyu. Wannan ya nuna yaushe aka yi wannan abin kenan, ƙarshen Ramadan ko? To ku kiyaye min shi, shi nake so kiyaye min, za mu zo.
قال وحدثني زهير بن حرب وإسحاق قال
Hadisin wani sahabi ne? Abu Huraira. Kun gani? Hadisin wani sahabi ne? To shikenan.
قال وحدثني زهير بن حرب وإسحاق قال زهير حدثنا جرير عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والوصال. قالوا: فإنك تواصل يا رسول الله. قال: إنكم لستم في ذلك مثلي، إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني، فاكلفوا من الأعمال ما تطيقون. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، غير أنه قال: فكلفوا ما لكم به طاقة. قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الوصال بمثل حديث عمارة عن أبي زرعة. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا أبو النضر هاشم بن عاصم قال حدثنا سليمان عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في رمضان، فجئت فقمت إلى جنبي، وجاء رجل آخر فقام أيضا حتى كنا رهطا، فلما حس النبي صلى الله عليه وسلم أنا خلفه جعل يتجوز في الصلاة، ثم دخل رحله فصلى صلاة لا يصليها عندنا. قال: فقلنا له حين أصبحنا: أقنت لنا الليلة؟ أفطنت لنا الليلة؟
Afadinta.
نعم، أفطنت لنا الليلة؟ قال فقال: نعم، ذاك الذي حملني على الذي صنعت. قال: فأخذ يواصل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذاك في آخر الشهر، فأخذ رجال من أصحابه يواصلون، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وذاك في آخر الشهر. فأخذ رجال من أصحابه يواصلون، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال رجال يواصلون؟ إنكم لستم مثلي، أما والله لو تمادى للشهر لواصلت وصالا يدع المتعمقون تعمقهم.
Imam Muslim ya ce حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا أبو النضر هاشم بن القاسم قال حدثنا سليمان عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من رمضان. Annabi sai ya kasance yana sallar dare a Ramadana. Faji'tu faqumtu ila janbihi, cikin masallaci ne, sai ni zo ni tsaya gefen shi, ni ma ni kabbarta muna yi. Waja'a rajulun akhar faqama aidan, sai wani ya zo ya tsaya, muka tsayu bayan shi kenan. Hatta kunna rahatan, har muka san wasu ƴan jama'a muna sallah bayan shi. Falamma hasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama anna khalfahu, lokacin da annabi sai ya gane cewa muna baya ne, mun yi sahu baya muna sallah, ja'ala yatajawwazu fi salati, sai dinga takaita sallah. Bayan ya ɗauko ta da tsawo sai dinga takaitawa. Bayan ya sallame, thumma dakhala rahlahu, sai ya shiga rumfatai da yayi cikin masallaci, lokacin yana itikafi ne, dan tanti ne da yayi. Fa salla salatan la yusalliha indana, sai yayi sallah mai tsawo wadda ba irin ta yi tare da mu ba, wata kamar bai son abi shi ko yana son ya habice shi kadai. Qala qulna lahu, sai muka ce mai hina asbahana, lokacin da muka gama sallah asuba muka waye gari, muka ce mai afadin talanan lailata, jiya ka fahimce mu, ka gane muna bayan ka muna sallah? Fa qala na'am, sai annabi ya ce eh, zaka alladhi hamalani ala alladhi sana'atu, dan shi ne abin da na yi, dan shi ne sauyi ni katse ni shiga ni abita ni kadai. Qala fa akhadha yuwasilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sai ya dinga Wisal na azumi, ya dinga wucewa da shi. Wa zaka gare ku ko ni kuma wa zalika fi akhir shahr, wannan ƙarshen wata, ƙarshen wata ko. Fa akhadha rijalun min ashabihi yuwasiluna, sai wasu daga cikin sahabbai ne suka dinga Wisal su ma. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu rijalin yuwasiluna, mikidamun wasu mutane suna Wisal suna wucewa, innakum lastum mithli, ku ba irina ba ne, amma wallahi law tamada li ash-shahru, amma wallahi da watan nan ya ci gaba, lawasaltu, da na ci wisalan, da na yi Wisal mai tsawo, ya da'ul muta'ammiquna ta'ammuqahum, masu tsanantawa cikin ku za su daina tsanantawa, wanda za su ga ba za su iya ba, shine kalmunakili lahum kenan, don ba su ga da kun kasa sai kun ce ba ku yi, kun ce ba ku iyawa. Yanzu abin da ke so, wannan hadisin mi ana zace muna hadisin wane? Anas ya ce fi akhiri shahar, kamar wancan hadisin wa Abu Huraira, kuma dubbancin ma fi akhir shahar nan da annan da wancan hadisin da wannan hadisin duk yana nuna cewa ƙarshen wata ne, ko ba a faɗi ba ko, saboda sai aka ga wata sai ya ce ya so watan ya wuce ko. To mu karanta hadisi na gaba.
قال حدثنا عاصم بن نضر التيمي قال حدثنا خالد يعني بن الحارث قال حدثنا حميد عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال: واصل رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول شهر رمضان، فواصل ناس من المسلمين فبلغه ذلك، فقال: لو مد لنا الشهر لواصلنا وصالا يدع المتعمقون تعمقهم، إنكم لستم مثلي، أو قال: إني لست مثلكم، إني أظل يطعمني ربي ويسقيني.
Yace حدثنا أسلم بن نضر التيمي قال حدثنا خالد يعني بن الحارث قال حدثنا حميد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال واصل رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول الشهر. Annabi yayi Wisal farkon wata Ramadana, fa wasala nasun minal muslimina, sai wasu musulmi suka yi Wisal. Fa balagahu dhalika fa qala, labari ya cin mai sai ce law muddala na shahru la wasalna wisalan, da wata ya wuce muna da mun yi wisali. Kun ga wannan me ya ce? Yace awwal shahr, farkon wata ko? Sai aka malamai suka ce wannan riwayar wahami ce.
Gaskiya.
Saboda ga hadisi Abu Hurairah can ya wuce ƙarshen wata, ga hadisi Anas ya wuce, wannan ma hadisin Anas ne. To kuma wannan hadisin ciki ne ma akwai abin da ke nuna ba farkon wata ba ne, dan walla muddala law muddala na shahru, wata yana wuce kwana 30, sannan kuma za su yi Wisal na kwana 30 ne gaba eh suka yi na kwana 30 kan za su yi na shekara ɗaya ko zaka wannan. So wannan wahamin daga wa yake? Daga wa yake? A'a, Allah ya haƙuri, Alhaji Haji Bello da tayyib. Wahamin, kun ga hadisin da ya wuce mu warwato daga Anas, Sabitul Bunani. Wannan hadisin warwato daga Anas, shi ma Sabitul Bunani. Don haka wahamin ya kasance nan daga wanda abbayan Sabit. A'a, zai yiwu Humaid, zai yi Ibn al-Harith, zai yi Khalid. Khalid shine Khalid ibn al-Harith.
Zai yi Asim. Kawai dai wanda ba Thabit ba. Shi Thabit ya riga ya tsira domin me? Domin ya riga ya rawaito shi kafin yanzu, ya rawaito shi lafiya kalau. Eh, mun fahimta ko? Don haka yanzu wanda ya ruwaito shi daga Thabit shine ko dai Humaid yayi kuskure, ko kuma wa Khalid, ko kuma Asim. Ɗaya daga cikin su yayi wannan wahami. Ayyub. Wa alaikum assalam.
Hadisin da mun ka baro inni lastu ka hay'atikum. Nan kuma ya ce inni lastu innakum lastu fi zalika mithli.
Duk ɗaya ne, bisu ci gaba. Me tambayar ka?
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna inda wannan wanga ɓangaren ne kawai yake nuna cewa ba ɗaya yake da sauran jama'a ba.
A ɓangarorin da yawa ba ɗaya yake da sauran jama'a ba. A ɓangarorin da yawa ba ɗaya yake da sauran jama'a ba. Amma dai nan ya nuna hai'a ta ci shauƙi ne ga Allah yana sa yana ci yana sha, yana jin kamar ya ci ya sha, ba ɗaya ba ne. Ga abubuwan ibada abin koyi ne in ba irin waɗanda ya istithna'i ba. Ka fahimta? Bismillah. Mun fahimci yanzu wannan wahamin ko? Bismillah.
نعم. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعثمان بن أبي شيبة جميعا عن عبده قال إسحاق أخبرنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم، فقالوا إنك تواصل، قال إني لست كهيئتكم إني يطعمني ربي ويسقيني.
Rahmatan lahum, shi yasa malamai suka yi saɓani kan hukuncin Wisal. Wasu suna ganin haramci ne saboda wancan hadisan ya ce naha anil Wisal, wasu suna ganin rashin haramci ne saboda ai yayi musu ne rahmatan lahum, kuma inda haramci ne shi ba zai yi ba. Wasu malamai sun tsaya tsaka. Akwai hadisi a Bukhari ya ce man kana muwasilan falyuwasil ila sahar, wanda zai yi Wisal yayi zuwa sahur. To na sahur shi ba haramun ba ne, tunda shi annabi kwata-kwata ya ba da dama, ya ce duk wanda ya hau Wisal za kai ka kai na azumi biyu, amma kana ɗage shan ruwa sai ka kai shi zuwa lokacin sahur. Ayyub. Wa alaikum salam.
Allah, to akwai ƙarin lada in mutum ya
A nan na Wisal tunda annabi ya hana babu ƙarin lada.
Na zuwa
Yanzu kaga na zuwa sahur? Ban sani ba. Eh, amma dai hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, man kana muwasilan falyuwasil lis-sahar, kuma da yawa cikin malamai sun tafi akan halascin muwasala zuwa sahar, amma ban tsaya ga wanda ya ce mustahabbi ba ne. Wa alaikum assalam
Wancan hadisi faqad afṭara as-sa'im. Kuma wannan kuma wanda ke son yin sami zuwa
Aftara hana waqtul fitr kenan. Don haka sun ce misali in rana ta faɗi baka da abinci sai kai niyyar ka sha ruwa kawai. A niyya kawai in kai niyya, misali yanzu lokacin shan ruwa ya same ka, kila kana cikin mota kana hanya ko kana bisa mashin kana hanya babu abin buɗin baki, kuma ka tabbata rana ta faɗi, kuma ka ji kiran sallah, yana aukuwa da yawa ai ko ka dawo da tafsiri ko ka dawo da kasuwa ko ka dawo da wani waje, ga ka cikin motar ka ko bisa mashin lokacin shan ruwa yayi, ga kana ganin ana kiran sallah, ga kana ganin babu komai a hannunka, to sai kai niyya. Da kai niyya kawai ta yi, kai niyya kawai ka buɗe baki. Bismillah alqama.
Hadisin Wisal da kuma wancan hadisin da ya ce faqad aftara as-sa'im. To malam, yanzu Wisal zuwa sahur, kuma ga wancan ya ce faqad aftara as-sa'im da rana ta faɗi. Malam, za mu
Shi ne a tambayar da ya yi. Aftara ai hana waqtul fitr, lokaci yayi kawai aftara ya ka riga ka sha ruwa, an kai lokaci yayi. Haka in kai niyya ka sha shikenan. In ka sha da hannu ko ka yi niyya ka samu lada. In ka ce aftara kawai don haka ya sha, kenan babu lada ga wanda ya gaggauta buɗin baki. Ka fahimta? Yanzu in ka ce faqad aftara sa'im, abin da yake nufi kawai ka sha ruwa. Don haka babu fa'ida a ce ku gaggauta iftari. Kawai ai kowa ya iftari da rana ta faɗi ka iftari, amma ba haka yake nufi ba. Aftara yana nufin lokacin iftarin yayi. Don haka in kai yi zai sauri, in rana ta faɗi da ni da kai muna azumi sai ni sha ruwa, ka bari sai bayan minti 5 ka sha ruwa, da ni da kawai filada. Ni saboda me? Saboda na sha kafin kai. Don haka ni aftara kenan, aftartu kenan al'ana. Ka gane? Yanzu in ka ce aftara yana nufin kawai ka sha ruwa alal itlaq. To hadisan da ke nuna cewa ku gaggauta shan ruwa su kuma ba su da fa'ida. Ai an sha kawai. Amma abin da ake nufi lokacin sha yayi, don haka kawai ka gaggauta ko da ci ko da niyya. Mafhum? Tayyib.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kenan mallam, idan muka using wannan, to kenan wanda ya jinkirta a buɗe baki har zuwa sahur ɗin, misali ne. Kenan wanda ya sha ruwa ya fi shi.
Ga dukkan alama, wallahu a'lam. Na ce ban sani ba ɗazu, wallahu a'lam. A kaga wannan yana nuna wasu abubuwa. Ji waɗannan mutanen sun fi mu zama lokacin zafi da lokacin waye da waye. Amma yanzu complain na fitar hankali muke yi, complain na fitar hankali muke yi, ana jira. Su sun yi har kwana 2 suka yi ko, sannan sai azumi, sannan sai aka ga wata. Kuma inda suke yafi inda muke zafi, ko babu komai, babu komai ana zaman lafiya. Inda suke yafi inda muke zafi. Sannan mun fi su samun abincin ƙwarai da muke ci. Sannan mun fi su samun yanzu abubuwan da muke sanyayawa. Abubuwan ma da muke sanyayawa yanzu mun fi su samu, da abubuwan da ake rage wahala. Amma mu complain gare mu da yawa, har da ni, duk complain nake gare mu, ba wai keɓance wani ne ba. Don shi muke ta complain ɗin talauci, muke ta complain ɗin abubuwan da duk ba haka ba ne, su ba su kai zafin su haka. Don haka akwai maza, akwai mazaji. Karanta mu ji. Shikenan mun kai ƙarshen babi?
Eh.
Mu ƙara? Mu ƙara wani babi?
Ana ƙara shi, eh to kuma An daɗe ba an jima ba a fara ba, amma kuma
Na? An jima ba a fara ba, kuma ba mu yi karatu ba satin da ya wuce.
Eh, a ƙara shi.
A bai wucewa ba mu yi awa 5
باب بيان أن القبلة في باب بيان أن القبلة في الصوم ليست محرمة على من لم تحرك شهوته. قال حدثني علي بن حجر قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل إحدى نسائه وهو صائم ثم تضحك.
Ya ce babu bayani annal qiblata fi sawmi laysat muharramatan. Babu mai magana akan cewa qibla, sumbunta, mutum ya sumbunci matar shi a azumi ba haramun ba ne ala man lam tuharrik shahawatahu, ga wanda bata motsa mai shawa ba. Don haka kawai qibla bata motsa shawa ba, ba haramun ba ne. Me dalili? Imam Muslim ya ce haddathana Ali ibn Hujr qala haddathana Sufyan an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ihda nisa'ihi wa huwa sa'im. Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tace Annabi sallallahu ya kasance yana sumbunta ɗaya daga cikin matan shi wa huwa sa'imun, yana azumi. Thumma tadhaku, sannan ta yi dariya. Wasu kace ta yi dariya saboda kamar ta ce ni nake faɗi haka, ya kamata in faɗi irin wannan bayani irin haka, sai kuma na faɗe ne domin addini ne, sai ta yi dariya, ko kuma ta tuna ita ce, ko kuma ta yi shauƙin zamanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkanin shi malamai sun faɗi akan wannan dariyar da ta yi. Ala kulli halin, hukuncin hadisin shine kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbuntar mata, ɗaya daga cikin mata ne yana azumi, kuma wannan bai kare mai azumi ba. Amma kun ga heading ɗin da Imam Nawawi yayi, ya ce me? Yace muddin bai motsa sha'awa ba. Kuma can cikin ƙarshen cikin babin za mu ji hadisin da za su tabbatar da in bai motsa sha'awa ba. Bismillah. Wa alaikum salam.
Ana kuma da za a fassara shi sannan ta yi dariya.
Eh, shine sannan ta yi dariya. Na ban ji ba?
Na zo da
Eh, da madi da mudari ai duk suna juye ma junansu.
قال حدثني علي بن حجر السعدي وابن أبي عمر قال حدثنا سفيان قال قلت
Ba gana cewa dakhala aljannata ba, man qala la ilaha illa dakhala aljannata kuma walamma yadkhul. Ai suna yin juna.
قال قال قلت لعبد الرحمن بن القاسم: أسمعت أباك يحدث عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم؟ فسكت ساعة ثم قال: نعم. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله بن عمر عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلني وهو صائم وأيكم يملك إربة كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يملك إربة.
Ah, kun ga ciko ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Ali ibn Mushir an Ubaidillah bin Umara an al-Qasim an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluni wa huwa sa'imun. Annabi sallallahu ya kasance yana sumbunta ta yana azumi. Wa ayyukum yamliku irbahu, wa yake iya mallakar gabar shi, yake iya mallakar buƙatar shi, yake iya mallakar shawar shi, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu, kamar da Annabi sai ya kasance yana mallakar tashi shawar. Don haka kaga sai mutum ya kiyaye, ya danganta. Don shi malamai sun yi ta magana, wasu sun ce akwai bambanci tsakanin saurayi, matashi da kuma tsoho. Ga tsoho ba makaruhi ba ne, amma ga matashi makaruhi ne. Saboda me? Saddan lizzari'a, saddun lizzari'a, domin a kiyaye iyaka, ya kasance cewa bai wace daga nan bai kai zuwa ga abin da zai bata azumin. Ai.
قال حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال يحيى أخبرنا وقال آخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود وعلقمة عن عائشة رضي الله عنها حا. وحدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا يحيى بن أبي زائدة قال حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه أملككم لإربي. قال وحدثني علي بن حجر وزهير بن حرب قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم وكان أملككم لإربي. وقال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يباشر وهو صائم.
Kana yubashiru. Kaga yanzu haddathana Muhammad bin Musanna wa ibn Bashar qala haddathana Muhammad ibn Ja'far qala haddathana Shu'ba an Mansur an Ibrahim an Alqama an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yubashiru wa huwa sa'im. Annabi sai ya ce mubashara. Mubashara shine taba fata da fata. Zaka taba fata, yana iya zama runguma, yana iya zama wani abu, amma dai dukkanin shi sai ya kasance cewa bai zo da shawa ba wanda za ta sa wani abu ya fito ko kuma wanda za ta sa ta wuce ya kai ga jima'i. Tayyib.
قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو عاصم قال سمعت ابن عون عن إبراهيم عن الأسود قال: انطلقت أنا ومسروق إلى عائشة رضي الله عنها فقلنا لها: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يباشر وهو صائم؟ قالت: نعم، ولكنه كان أملككم لإربي أو من أملككم لإربي، شك أبو عاصم. قال وحدثني يعقوب الدورقي قال حدثنا إسماعيل عن ابن عون عن إبراهيم عن الأسود ومسروق أنهما دخلا على أم المؤمنين ليسألانها فذكر نحوه. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الحسن بن موسى قال حدثنا شيبان عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة أن عمر بن عبد العزيز أخبره أن عروة بن الزبير أخبره أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقبلها وهو صائم. قال وحدثنا يحيى بن بشر الحريري قال حدثنا معاوية يعني بن سلام عن يحيى بن أبي كثير بهذا الإسناد مثله. قال حدثنا يحيى بن يحيى وقتيبة بن سعيد وأبو كريب وأبو بكر بن أبي شيبة قال يحيى أخبرنا وقال آخران حدثنا أبو الأحوص عن زياد بن علاقة عن عمرو بن ميمون عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل في شهر الصوم. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا أبو بكر النهشلي قال حدثنا زياد بن علاقة عن عمرو بن ميمون عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل في رمضان وهو صائم. قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن علي بن الحسين عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. قال وحدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال يحيى أخبرنا وقال آخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن شتير بن شكل عن حفصة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم. قال وحدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا أبو عوانة حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم عن جرير كلاهما عن منصور عن مسلم عن شتير بن شكل عن حفصة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله.
Tayyib, abin da ke ta maimaita, kun ga yanzu wancan hadisi an rawaito shi ga Nana Aisha ko? Wannan an rawaito shi daga wa? Duk wasu abubuwa da aka rawaitowa daga Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce da ni da Annabi mun yi kaza da haka ne da sauran matan. Ba wai adalci abba yayi ba. Me yasa aka rawaito Nana Aisha yayi yawa? Na sha gaya muku. Me yasa? Saboda rayuwar da ta yi mai tsawo, tana ɗalibai sun ruwaito. Su kuma sauran sun rasu kafin wannan lokaci, kafin a fara riwaya hadisi mafi yawan suka rasu. Wanda suka kawo kuma ba su samu ɗalibai irin na Nana Aisha ba. Amma duk abin da Annabi suke da Nana Aisha da ke tuwa sauran mata ne ma yana musu adalci, yana yin haka. Amma ita ta yi doguwar rayuwa, ta samu ɗalibai da yawa, an ruwaito nata, su ba samu ba, sai zan ba a ruwaito ba. Saboda wani sai na shiga tana ce a adalci ne Nana Aisha aka ce ai kaga yanzu wannan ya zo daga Nana Hafsa, na wanka ya zo daga Nana Maimuna. Dukkanin su waɗanda suka iya faɗi sun faɗi nasu. Wasu kuma ijiji yanzu ta faɗi na ƙubla ga azumi sai ta yi dariya ko tana ganin misa da faɗi. Wasu su ba su faɗi. Ka fahimta ko? Don haka ya danganta ga wanda ya faɗi kawai.
Don haka duk ɗaya ne, dukkanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikakken adalci ne, yana yi ga kowa. Wa haddathani.
Malam, wannan A'a, kusa wannan rawayan guda biyu.
Shikenan? Eh, dawa dawa.
Ko kuma tabi'ai guda biyu.
Waye dawa dawa?
Abubakar bin Nahshali da kuma Shutair bin Sakar, kila akwai dan buƙatar dan bayani.
Duk waɗannan duk sun taɓa wuce mu bayan suka fara Shutair ba yanzu ya wuce mu ba.
Nahshali. Abubakar bin Nahshali.
A wani hadisi yake?
Ya ce na 71.
Na?
Na 71.
Me farkon hadisin?
حدثنا محمد بن حاتم بهز بن أسد حدثنا أبو بكر بن نهشلي.
Abubakar Nahshali. Ba tabi'i ba ne.
Yawa. Amma shi ke tabi'i ne.
Wannan tabi'i ne.
Eh.
Kun ba ya fara wuce mu ba Shutair.
نعم. قال وحدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا أبو عوانة.
Abu Rabi Zahrani kuma? Ka karanta shi ko? Harun bin Sa'id al-Aili.
قال حدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو وهو ابن الحارث عن عبد ربه بن سعيد عن عبد الله بن كعب الحميري عن عمر بن أبي سلمة أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيقبل الصائم؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: سل هذه لأم سلمة. فأخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك، فقال: يا رسول الله، قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأتقاكم لله وأخشاكم له.
وحدث إمام مسلم: وحدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو وهو ابن الحارث عن عبد ربه بن سعيد عن عبد الله بن كعب الحميري عن عمر بن أبي سلمة. Waye Umar ibn Abi Salama ɗin nan? Waye shi? Wannan agolan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma: ya gulam, sammillah, kul bi yamini ko kul bi ma yalika. Tayyib, annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ayuqabbilu as-sa'im, an mai azumi yana qubla? Qala lahu Rasulullah: sal hadhihi li Ummi Salma, ya ce tambayi Ummu Salma. Fa akhbaratu anna Rasulullah yasna'u dhalika. Fa qala: ya Rasulullah. Kun ga wannan ya zo daga Ummu Salma ko? Aisha, Hafsa, Ummu Salma. Haka yake ga kowa. Kawai dai akwai wanda suka iya ruwaitowa, akwai wanda ba su faɗi ba, akwai wanda sun yi doguwar rayuwa an riwaya, akwai wanda ba su yi doguwar rayuwa an yi riwaya ba. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: amma wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum la. Ni na fi ku jin tsoron Allah, duk da Allah ya gafarta mini, wannan ba shi ya sa in yi ba idan ba daidai ba ne ana yi. Don haka yana halatta a yi, sai dai ya kasance saddan lizari'a, an kauce ma abin da zai wuce iyaka. Wallahu ta'ala a'lam. Alaikum.
Wala akan ƙadiyar wucewa da azumi
Misal.
Ko kuma buɗe baki. To ba mu yin la'akari da wa'inda akwai hadisan da suka zo da wannan ya hana sahabbai.
Akwai magana fa tattaunawa, ban iya kawo ta ne, zaka ba kaka yi kaka sa ni ijtihadi. Ba ijtihadi ga abin da akwai shi tabbaci. Ka gane? Yanzu wannan malamai sun tattauna shi, sun tattauna. Don haka ba wani abin da zan lura da shi. An riga an lura, an gama min wahalar lura. Ka san mu haka muke yi. Ba mu yadda mu tattauna wai wani abu da magabata sun riga sun tattauna shi kawai, sai kuma saboda kusurin mu da kasawan mu ta iya karatu da raggancin mu da jahilcin mu na iya karantawa, sai mu zo mu yi ijtihadi. Ba a yin haka nan. Abinda ake da matsala da ta zan haka, wadda tabbas magabata sun yi magana a kanta, da matsalar da babu ta lokacin magabata yanzu take, dukkaninsu babu, ba a tattaunawa. Sai ka koma ka karanta me malamai ne suka ce. Sati 2 ko 3 da suka wuce ai mai wannan tambaya a Garkuwa FM ko ta yana halatta a saka kaset ɗin Makka a masallacin mu, kiran sallar Makka, sai mu sa shi lokacin azhar kawai sai ya kiran sallah, lokacin asuba ya kiran sallah. Sai ce ban sani ba. Ni ce zai yi ijtihadi, amma ban cincinta ba in yi ijtihadi. Tabbas an ansa wannan tambaya, kawai jahilci na ban karanta ba. Don haka yanzu mun tsaya, to in mun diba babu diba, Alhaji baka da ido diba, ai ga an diba an gama. Ni ce to ku jinkirta min wannan tambayar zuwa wani sati zan binciko. Sai ga ya fatawar lajinar da'ima, fatawar majma'ul fiqh, duk an yi magana manya mai wanda suka isa su yi ijtihadi. Saboda irin wannan matsala, ka san wacce ce? Ba wadda ake yi rinjin sambu ɗaya ba ce, matsala ce da ake duk duniya.
Yanzu ina zo ni zauna a Garkuwa FM da Hausa ni ce eh to yana halatta, abin da nake cewa wannan shine hukuncin Allah, ya wajaba yan Indonesia su zo su koyi Hausa su fassara wannan hukunci su je su gaya mutane su, domin zai yi a Indonesia wannan, zai yi a America, a samu kaset ɗin masallacin Makka da kiran sallah a kai shi masallaci a sa, ana iya yi duk duniya. So wani ke da zallabewa a cikin Garkuwa FM ce duk duniya ku zo ku jiya ga wani hukuncin Allah, ba ni iyawa. Amma su aka iyawa wanda suka kai wannan ahaliya ta su yi wannan ijtihadi ake ce mai. Lokacin annabi ba a wannan, lokacin annabi babu kaset ɗin da ake ɗauka a je wani waje, lokacin magabata babu. Duk zuwa kasa kai fara kiran sallah a masallacin Makka wanda aka iya ɗauka da recording zuwa yanzu duk bayan 1960s ne, duk bayan 60s ne wannan abin ya auku. To tunda bayan 60s ne wannan abin ya auku, shi ake ce manazila. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu man alladhina yastanbitunahu minhum. Akwai wanda suka isa su yi ijtihadi duk wata matsala wadda yake babu ta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ta lokacin sahabbai, babu ta lokacin tabi'ai, babu ta magabata, yanzu take. Ka a tambaye ka yi wub ka ce mu diba kaza, baka isa ka diba ba. Wannan shi matsayi na ijtihadi, shi yake kai wannan. Haka matsalar da akwai ta wancan lokacin baka karanta ba, to ka yi wub ka faɗi. Sai ga duk sun faɗi, sun faɗi, sun ce baya halatta, sai in live ne, in live ne yana halatta. Kun fahimci bambanci? Live misali yanzu in ana kiran sallah a masallacin Makka, sai kasance daidai lokacin sallah azhar masallacin ku, ka gane ko? To kai ka kunna yayi daidai. Zan gaya muku, zan gaya muku. Yana yiwuwa, yana yiwuwa, yana yiwuwa, yana yiwuwa kuma ai kuma mutum yana yiwuwa. Ji Abu bai za su ki baki na kallo na ce yana yiwuwa. Zaka je da yake yiwuwa, zaka ji. A shi daɗe a karanta ko? Shi daɗe karantowa kai ba yanzu suka ce baya halatta a masallacin Makka an yi kiran sallah azhar, sai ka ɗauko ka sa masallacin ku na kasuwar ƴan waya kawai. Saboda me? Saboda kiran sallah ibada ce, ibada kuma tana buƙatar niyya, innamal a'malu binniyat. Wannan mai kiran sallah da ya kiran sallah masallacin Makka da azhar, yana ce yana bacci ne ma ko yana tolan lokacin za su sa kiran sallah, shi bai niyya ba, bai san masallacin ku ba. Don haka babu aiki babu niyya. Don haka ga mai kiran sallah ana kiran sallah ma babu niyya, kamar ka zo ka ta shi bai niyya ba, bai kaza ba, bai ma san masallacin ku ba. Amma in live ne yana yiwuwa. Live me yake yiwuwa? Yana kiran sallah a masallacin Makka a wata unguwa da loudspeaker bai kai sun kunna rediyo. Don haka a duk cikin Makka lokacin sallah azhar a duk garin Makka ɗaya ne, ba ko ina loudspeaker masallacin Makka ka kaiwa ba. Ka fahimta? Ko ta hanyar mi, ko ta hanyar mi, ko ta hanyar Facebook, ko ta hanyar mi, inda live ne. To ai ba mu ɗaya duk duniya, mu ɗaya ne kawai yan waya duk duniya. Can Makka ba akwai yanzu Makka, ai Makka jiha ce mai faɗin gaske, mai yawa, mai ƙauyuka, mai komai da komai. Don haka a can wani ƙauye kuma ita batun Makka ko a nan Sokoto na wani masallaci, kila masallacin Shehu ko masallacin kaza, an sa daidai lokacin sallah azhar yayi a unguwarku. Saboda shi live ai matsayin loudspeaker yake. Yanzu limamin masallacin Makka in ya limamin masallacin Makka ya tsaya yana kiran sallah, ba a ji ne ko ina cikin masallaci in babu loudspeaker. Loudspeaker da aka sa kawai ta yi extending sauti ne. Haka live shi ma extending sauti ne inda baya kai. Shi din ne yake kiran sallah yanzu, yake kiran sallah da sauransu. Duk abin da ya kawo wannan. In an ka sa ƙananan masallaci an ka sa rediyo ya halatta. Eh, ya halatta. Misali tun da rediyo live yake kawowa. Ana kiran sallah masallacin Makka, wani masallaci a cikin wata unguwa a Makka sai ya kunna rediyo live kawai, shi ai mai kiran sallah na masallaci kai shi ma ya tsammanin kiran sallah. Matsayi ne kamar matsayin lasfika ce da aka sa wani da a cikin masallacin Makka ya jiya. In ba da lasfika, masallacin Makka yayi girman da ya fi wata unguwa girma da bai yiwa sautin mai kiran sallah ya. Don haka kawai lasfika ta taimaka yayi ya tafi da nisa, yanzu kuma live ya ƙara ƙara ba shi gaba. Amma dai duk lokaci ɗaya ne ake yi, yanzu ne ake yi, da wanda ya ji da lasfika da wanda ya ji da live duk ɗaya ne. Duk ba mai kiran sallah mai ya ji, wata na'ura ce aka sa kawai ta ƙara mai tsawo. Duk abin da ya kawo wannan, ku tsaya ku ji. Kakka yadda ka ansa fatawa ta wani abu da yake nazil ne. Abubuwan da ka sani ka ɗauki kanka, abubuwan da ka sani ba su kai 100% ba, ka hutar da kanka. Ba ka sani ba su sauƙi. Da an tambaye ka abin da baka sani ba sai ka tambaya, ka tambayi na gaba gare ka. In ya sani ya baka, in bai sani ba shi ma ya tambayi na gaba gare shi ko ya bincika, ko kai ka je ka bincika. Amma kakka yi saurin duk abin da aka tambaye ka, duk jawabi ne gare ka. Wannan akwai shi, na karanta shi.
Na taɓa karanta shi na manta. Zaka zuba zuwa ino ijtihadi in mun dibi, babu abin da nake iya dibi. Duk abin da aka dibi an riga an diban mai, an sauwaƙe min, ni kawai karantawa ne a sauƙi in yi. Ina ya kasala in karanta to ba zan kai matsayina da in mun dibi ba. Wallahi akwai mutane da yawa da ke haka wanda yake mugun kuskure ne. Ƙaramin ɗalibin ilimi a yi mai tambaya da yayi attempt ɗinta girma ne ya faɗi gare ni, da yayi attempt ɗinta, saboda tambaya ce wadda yake lajinar da'ima sun ansa, Majma'ul Fiqh Islami sun ansa, kaza sun ansa, manyan manyan malami, kuma wa'annan malama mallami guda ba ne. Zaka samu wata mallami biyar ne, wata mallami huɗu ne, wata mallami fiye da haka ne, wanda yake kuma in an kawo musu tambaya sai ta yi sati 2 fa. Duk girman su manyan manyan mallamai an kawo musu ita, sai a ce to shikenan, sai a je a yi bincike a dawo. Girman su manyan mallamai su je kowa yayi ta bincike, yayi ta bincike, an dawo sai a zo aka karanta, kowa ya karanta nashi, sai a fidda matsaya ɗaya, sai a kawo fatawa. Amma kawo mutum ɗan ƙarami sai ya ce to shi yana ganin haba an yi is too much. Kuma ina ta gaya muku ba a haka nan a masters a political science, a rubutu ba a haka nan a physics, ba a na gani, babu inda ake duk wani lalataccen abu in za ka yi rubutu sai an ce maka literature review. Duk ƙaramin abu sai an ce dole dole sai an tambaye ka abin da bai kai ya kawo ba, abin da yake boko, abin da yake kaza da kaza, ba a na gani. Abinda ake yi sai ka fara kawo waɗanda suka yi takwana, sannan in kana da gani cikin ganin su sai ka fidda naka gani. Bismillah Malam Abubakar.
Ya lokaci
Lokaci yayi, eh.
Karantarwa kenan yana ya samu kenan wurin karantarwa ya yi da ke mubashara da ya je kuma da
A'a, saboda shi ba kowa na. Saboda bi zai faɗi shi awa don a yi bi da shi.
Gaskiya.
Mi za a yi da shi? Girman shi saboda girma ne irin wanda ka faɗuwa ne, wannan kuma irin ba wanda ka faɗuwa ba ne, wanda shari'a aka ɗauka daga gare shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Wasu hasara.
Don shi ai duk malaman magabata ba wanda ya faɗi nashi, saboda babu ban uwar kowa da nashi. A hasanta tambayar ka ta yi kyau domin ka fahimci haka. Eh, wasu abubuwa da ake faɗuwa da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don shi ko wajen ba da shawarar aure da wajen waye sai a ce kaga gidan Annabi, amma gidan wani ka faɗi ka tona mai asiri, saboda shi wani irin asiri ne ka tonuwa ne. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kwashe ne domin ya koyar. Zaka ce a ce Annabi ya taɓa samun rashin fahimta da Nana Aisha ga yadda yayi, amma in ka suka ce na samu rashin fahimta da matata ba ko bai ka shigo gidan da karatu ƙwarai kuwa. Bismillah.
Game da sa ƙasar kiran sallah gidan rediyo.
Eh. Mm.
Wani lokaci yanzu idan ga azumi misali, ko gidajen rediyo wani zai ɗau nauyin sa kiran sallah.
Mm. Mm.
Kuma sai a ɗauko kiran sallar Makka a ba mu sai mu riƙa sawa cewa lokacin shan ruwa yayi.
Mm. Mm.
To menene hukunci wannan?
Mm. Ku an samai lokacin shan ruwa yayi ko ba ku sa kiran sallah lokacin shan ruwa yayi za a sha, amma ba amfani da wannan a kira sallah, ba amfani da wannan a tadda sallah. Ba a cewa to masallacin mu su ga kuwa FM sun saka kiran sallah don haka kawai mu tashi mu yi sallah. Ibada abba a yi da shi, amma wannan sawar da kuke yi gidajen talabijin suna sa, gidajen rediyo suna sa, bai da laifi. Abinda kawai yake nuna lokacin shan ruwa yayi, don haka da kiran sallah aka sa, da cewa ɗaya aka yi jama'a lokacin shan ruwa yayi duk ɗaya ne, kawai wannan ilan ne. Ɗaya karanta musu, akwai mata makaranta Ibn Shu'aib ko? Ok, bismillah. Bai mu an samu sai karanta sai mu tashi. Eh.
Ina da aboki da Kirista ne ya musulunta.
Alhamdulillah.
So baban shi Kirista na har yanzu. Ya ce sai baban ya kira shi ya fa in ya hita sai ya ce mai zo bai da giya. Shi ne aka tambaya.
Bai zo mai. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithm wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Shirka da duk haramun ba su sa kai. Don haka mahaifi ba zai sa kai mai abin da yake haramun ba ne, ba a yi.